Wato da dama daga cikin Najeriya ba sa iya ganin abu su ƙyale, duk su haka abu sai sun canja mai manufarsa. Martaba ne Sarki Sanusi Lamido Sanusi fa ya haɗu da tsohon kocin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea kuma tsohon mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, Thomas Tuchel, ɗan asalin ƙasar Germany. To mai martaba Sarki Sanusi Lamido ya ziyarci ƙasar Ingila, kuma sai ya ci karo da wannan shahararrun kocin duk duniya ga baki ɗaya. Kamin ka ahmako waɗannan hotunan sun bazu ko ina a Najeriya. Yanda wasu daga cikin mutane suka bayyana cewa wai mai martaba Sarki Sanusi Lamido ya je ne domin ya ɗauko mai horaswa zuwa Kano Pillars. Domin fa Kano Pillars a halin yanzu ta kasance tana garan bawul domin ganin cewa an ƙara bunƙasa ƙungiyar. Na 'yan kwanakin nan ne aka naɗa Ahmed Musa a matsayin GM, wato General Manager ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars. To shine wasu daga cikin in bamu gani ban maganta ba suka fara cewa mai martaba Sarki Sanusi Lamido ya je wajen Thomas Tuchel ne. Ganin cewa an ɗauko shi daga can ƙasar Turai an kawo shi Najeriya ana biyan sa. Akwai da dama daga cikin 'yan Najeriya da suka kasance fa 'yan Najeriya ne amma suna can ƙasar waje suna buga ƙwallo. Shine fa su suka fara cewa fa wai ta iya yiwuwa fa mai martaba Sarki Sanusi Lamido ya je can ne domin ganin cewa an zo da wannan koci a Najeriya. Idan ku haka ta kasance, to nawa za a dinga biyan wannan koci? Waɗanda zaka jin fa an ce musu a sati za a dinga biyan su naira miliyan 100 a duk sati kacal. Don haka ne fa a yi maza maza a je a gaya wa kocin nan 100,000 ne za a dinga bashi a duk wata, kuma in watan nan ya ba za a bashi albashi ba sai wani sabon wata ya sake shigowa.